Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a tsare-tsare ko rukunin karin kumallo a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Sunana Umar Faruk Musa. Tare da ni a zauren gabatar da wannan shiri Malam Nasiru Zaharuddin ne, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillacin labarai na Alwahada da ke Qatar, da Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata. Jerin abin da za mu duba a shirin na Idon Mikiya a yau hadda wani sabon umarni da Safeto Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya bayyana cewar za a hana motoci masu duhun gilashi ko tinted glass a turance yin zirga-zirga a matsayin matakin da ake ɗauka domin magance matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta. Masu kayan abinci da dabbobi sun shirya tsaf ca za su shiga jerin rukunin masu sayar da albasa wanda suka daina kai kayan albasar su a yankin kudu maso gabacin Najeriya, inda ake kashe su da kuma ƙwace masu dukiyoyi. Cin hanci da rashawa ga alama akan titunanmu yana kai ga samar da haɗura da inda ana bin ƙa'idojin aiki ba a cin hanci da rashawar da za a kuɓutar da rayuwar al'umma da dama. Ganin wani haɗari na baya-bayan nan da mutane sama da 20 suka ruguzo suka yi wani haɗarin da ya ƙazamta a idon jama'a bayan da suka zauna akan bodi na tirela tun daga Sokoto har yankin Kurmi na kudancin Najeriya. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar. Malam Nasiru, magana gilashin mota mai duhu wato tinted ɗin wanda ba a ganin mutane da ke ciki. Wasu ana sanya su ne bayan sun shigo Najeriya ko an sau wasu, amma da irin shi ne ake shigowa Najeriya, wato kamfanonin da ke yin motoci ke sanyo shi. A baya an taɓa ɗaukar irin wannan dokar, aka je ana ba da lasisi ko izini na musamman daga 'yan sanda a shaida ka a gane kai kowa ya kafin a baka izini ka ci gaba da amfani da irin wannan motar. Amma a wannan karo Usman Alkali Baba, a sabuwar safiyar janar 'yan sandan Najeriya, bai faɗi makomar irin wancan izinin da aka ba da ba a baya da kuma waɗanda suka shigo da motoci irin waɗannan waɗanda ba su suka sa masa tint ko duhu ba, kamfanonin da suka yi motocin da suka sawo shi.
To, ko a wancan karan, wato irin waɗannan motocin da aka shigo da su da tintin ɗinsu, dokar ba ta hawa kansu a lokacin, ko da ba a ba su certificate ba. Suna dubawa ne su ga waye ya yi tintin ɗin. Kuma ya kamata a ce tun daga lokacin da mota za ta shigo daga ƙasashen waje, in ta zo inda aka tsallako da ita daga ruwa a port, to ya kamata a ce wajen da ake binciko motoci da suke shigowa, to a nan ya kamata a ce in akwai wani certificate da za a yi ko wani rijista a yi domin a san waye ke amfani da wannan motar. Kada a je a amfani da ita wajen kuntuka a wasu abubuwa da ba su kamata ba. Abu ne mai kyau a hana lulluɓe gilas, saboda duk wanda yake yawo a ƙasashen duniya zai ga cewa in banda Najeriya babu ƙasar da za ka shiga ka ga yawan motocin ƙasar duka an lulluɓe gilas ɗin, baka ganin waye a ciki.
To saboda rana ne, watakila ƙasashen waje da baki ba su da rana irin ta Najeriya, kila shi ya sanya mutane da yawa ba sa sa shi domin kawar da zafin rana ko hasken rana a cikin motocinsu.
To wannan maganar rana ko rashin rana duk bai mata so ba. Magana ita ce a son rai ne na wasu mutane, kuma domin su ɓuya, musamman 'yan siyasa da masu kuɗi, su ɓuya ga jama'a ba san waye ma ya wuce ba. Kamar yadda ɓarawo zai iya shiga irin waɗannan motocin shi ma ya ɓuya, ko wani mai aikata annati, tunda akwai sanda ake ta zargin cewa shi Abubakar Shekau yakan shiga cikin Maiduguri ma da irin waɗannan motocin na tintin.
Motar tintin ita ce shugaban Liberia da ake nema ruwa a jallo, wanda kotun nan ta duniya take neman sa, yi ƙoƙari saura kaɗan ya sulale daga ƙasar nan, aka kama shi a kan iyakan Najeriya da Kamaru. To kaga wannan abubuwa ba su da kyau na tintin, amma kuma idan aka ce za a daina su yadda mutane da yawa suka riga suka yi, to wasu sai dai su yi asarar gilas ɗin a ce su ɓalle su saka wani.
Mami a Usman, ina fahimci Malam Nasu Zaharaddin, akwai rukunin tinted ko duhun glass guda biyu. Akwai wanda kamfanonin da ke yin motocin nan ke ƙero shi da shi, wanda wannan mutum ba abin da zai iya yi a kan shi domin ya riga ya so mota. Amma waɗanda in aka shigo Najeriya suke lulluɓe su da kansu, su ya kamata wannan dokar ta hau kansu ko ta halin kaka a tabbatar ko izini ba za a ba da ba, wannan a fede shi don ana iya cirewa domin sanya shi aka yi ko?
To Umar, kafin wannan ma tukuna, idan muka koma takaitaccen tarihin wannan gilashi, za ga an yi shi ne na dalilai na tsaro, ba an yi shi ba ne saboda wani abu na jin daɗi ko na wata almara ko na burgewa. A Najeriya ne kawai wannan batun wato duhuwar gilashi ta zama wato kamar wani abu ne na kwalliya ko kuma wani abu na gadara, wanda kuma ya yi matuƙar tasiri idan ka duba a ɓangaren lalata tarbiyya hatta ta yara, sannan kuma da aikata miyagun laifuffuka, domin hatta 'yan one chance, wato su ne masu ɗaukar mutum su sace su tafi da shi su ƙwace masa ɗan abun hannunsa, da irin wayannan motoci ake amfani. Haka kuma mutanen da suke satar mutane a yanzu da yara ƙanana a cikin birane da sauransu. To idan aka ce za a bi dokar, ya kamata a bi waɗanda aka ba su lasisi tun farko suke da izini su koma su je a ƙara dubawa a yi bita. Sannan kuma waɗanda har ila yau ba bai kamata a ce an tsaya ba, tunda abu ne da ya shafi tsaro. Akwai mutanen da tabbas suna buƙatar tsaro a fuskar ta kasuwanci ko kuma wasu sana'o'insu ko kuma wasu ayyuka da suka shafi haka. Amma dai abin da ya fi kamata a kai shine wato cin hanci da rashawa ne ya riga ya ci ƙasar nan har ya kai yanzu. Kamar wannan dokar da aka fitar, Umaru, sai ta ba ma 'yan sanda ko kuma in ce da suke tsatse akan hanyoyi kamar wata hanya ce su ma ta kasuwar su ta buɗe. To naka dole dai sai an koma kan doka, an ɗabbaka ta, an kuma duba abubuwa yadda ya kamata a yi su, an yi su.
Mun gadi tsari biyu ne muke magana har yanzu wanda Muhammad A Usman bai yi tsokaci a kan shi ba. Motocin da wasu su ne ke kai su wurin masu sanya irin wannan gilashi mai duhu a sa masu, wasu da shi motar ke zuwa, kuma wanda motar ma ke zuwa da shi ba lalle ne zama irin mai tsananin nan da har jami'an tsaro ba za su iya ganin wanda ke ciki ba ga misali. Shin ya za a yi a warware wannan matsala? Domin kamar da Usman yake faɗa, wasu 'yan sandan da wasu jami'an tsaro suna laɓewa da wannan maganar wurin cin hanci da rashawa, ba ma aiwatar da umarnin na Safeto Janar na 'yan sandan Najeriya ba.
To gaskiya wannan dokar da shi Sufeta IG na 'yan sanda ya kawo doka ce mai kyau ƙwarai da gaske, domin tabbas gaskiya ne ana aikata manyan laihuka da gilashoshi masu duhu na mota. Amma ba nan gizo ka saƙa ba, Faruku. Shin sai a tambayi IG, yana iya dakatar da 'yan siyasa daga hawan irin waɗannan motocin? Shin wannan soke lasi takardar dama ba da dama ta shafi 'yan siyasa da manyan jami'an gwamnati, ko a'a talakawa ne kawai ta shafa, kamar yadda dokar Najeriya ta saba, ta mutane biyu ce, ta manyan mutane daban, ta talakawa daban? Na biyu, shin ya shirya yaƙi da cin hanci da rashawa tsakanin 'yan sanda? Domin 'yan sanda, musamman shekaran jiya na ji a jihar Katsina yadda suka mutane suka yi ta wahala cikin rana, ana dogon layin motoci saboda 'yan sanda suna tare mutane cewa lallai sai an cire wannan wato duhun ledar mai duhu da ake sa gilashin mota. Kuma mafi yawa duk wanda ya zo mai shafaffe da mai za a ce ya wuce, amma su 'yan ƙananan mutane za a tare su sai an karɓi na goro gare su. Ta dai duk wannan aikin da aka yi ba a ga wanda aka kama ba, amma dai an karɓi na goro da yawa kamar yadda ake zargi. To mu muna ganin cewa da a hito da wannan doka, duk da dai mai kyau ce, yana da kyau shi sufeto na 'yan sanda ya yarda cewa duk wanda ya riga aka bashi wannan damar, to in ba wani laifi ya aikata ba kada a soke damar, sai a ƙyale shi, amma a daina ba da damar. Amma waɗanda aka ba damar sai a ƙyale su, ƙarshen ta motocin za su mutu ko kuma a daina amfani da su. Babban abin da ake sa ran sufeto na 'yan sanda na ƙasa zai yi da hawan shi, abin da 'yan Najeriya ke sa rai ya yi shine ya fito da dokan nan ta jaye 'yan sanda Daga mutane da ake baiwa 'yan rakiya, saboda 'yan sandan da ke dandazo gidajen masu iko, har da ma masu kuɗi, har da ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wajen cewa sai an ba su wannan tsaron, sun ana ba su wannan tsaron. To kuma gashi ana cewa 'yan sanda sun yi karanci, ba su da yawa. Sai muna sa ran IG ya sa duk a tattaro 'yan sandan nan, kuma duk wanda bai bi wannan dokar ba a kore shi da aiki. Duk ɗan sandan da aka koma gani bayan matan wani ɗan siyasa ko kuma bayan wani ɗan siyasa, duk a kore su aiki. A hito da wata doka wadda 'yan civil defense su ɗauki wannan aiki na bin bayan 'yan siyasa, su kuma 'yan sanda da yake suna da horo mai kyau, sai a bar su su je su yaƙi ta'addanci da rashin tsaro a cikin ƙasa.
Malam Nasiru, mu shiga maganar mu ta gaba, wato 'yan kai abinci a kudu maso gabas ta Najeriya, wanda na ga ƙungiyoyi guda biyu, da masu safara abinci da masu safarar dabbobi ko nama, suna cewa lallai su ma za su bi jerin 'yan albasa waɗanda su ma suka daina zuwa saboda ana kashe mutanensu, ana ƙone musu dukiyoyi, ana ƙwace musu motoci da dai sauransu. Anya wannan mataki idan aka ɗauke shi ba zai ƙara takura rayuwa a can gabas, kudu maso gabacin Najeriya ɗin nan ba kuwa?
To masu iya magana na cewa ruwan da tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Su suka yi wannan al'amari, kuma me abin yi yanzu? Abin yi shine mutanen arewa ya kamata su tashi tsaye su sake duba tsarin tafiyar da abincin nan ma zuwa wajen kudu. Na biyu, kamata ya gwamnonin arewa su tashi tsaye, ko da yake yawanci yawa yawan gwamnonin nan ma ba wasu gwamnoni ne suka san abin da suke yi ba, i zama irin taron nan da gwamnonin kudu suke yi su duba makomarsu, ya kamata gwamnonin arewa karo na farko su zauna su ma su duba makoma arewan nan. Na ɗaya, akwai yara da yawa da suke gararan ba akan tituna. Waɗannan yara ya kamata irin sana'o'in nan da waɗannan mutane da suka tsangwami mutanen arewa suke yi a kokkoya musu. Sai da spare parts ne, sai da magunguna ne, wanda su magungunan da za su kawo mun tabbata magunguna ne waɗanda ba irin na giri ba, ba na bogi ba. To na uku, idan aka yi musu wannan, su ko mutane da kansu, tunda dai akwai karan tsana da aka ɗora 'yan arewa a wancan ɓangaren, su cewa suke a kori mutanen arewa, a kashe mutanen arewa. To abin da za a yi shine sai mu bi irin ta 'yan magana, a kora da kara ba shine kora ba, kora da hali, sai a ba su da kayansu. Lokacin da yaran arewa suka koyi irin waɗannan abubuwan, kowa sai ya ƙauracewa kayan waɗancan mutanen, ko ba a ce ma a raba ƙasar nan ba, su ma za su tattara ya nasu ya nasu su koma inda suka fito.
Muhammad Ai Usman, kamata a ta duba hanyar da za a haɗa Najeriya a zauna tare a ci moriyar juna. Na ga bayanan da ƙwararru suke ta fitowa da masu faɗa aji suna nuna cewar kowane ɓangare na Najeriya na buƙatar juna. Shin idan arewa ta haɗe kai ta takurawa ɓangaren kudu maso gabas da maganar abinci ko kayayyakin almasurufi da ake daga arewacin Najeriya, ba ganin zai sa can kuma su sake ɗauka wani mataki na yin ramuwar gayya akan abin da 'yan arewa za su yi musu?
To Umar, sai in ga arewacin Najeriya ba ta takura ma kowane yanki daga kudu ba, kudu maso yammacin ƙasar nan ko kudu maso gabashin ƙasar nan. Kamar yadda Malam Nasiru yake faɗa ne, kora da hali. Duk mutumin da aka masa kora da hali a matsayinsa na ɗan adam ba dabba ba, dole tunaninsa ya canza. Kuma duk waɗannan matsalolin da suke faruwa a yau ake kokawa a kansu, kaga yanzu ake so a ɗauki mataki a kansu. Dama can premier jihar Arewa na farko Sir Ahmadu Bello, sanin halayyar mutanensa da halin Bahaushe, ya yi ƙoƙarin ya ɗauki duk irin waɗannan matakai ta hanyar koya wa mutane sana'a da ilmantar da mutane da sauransu. Kuma akan wannan tafiya aka taho, aka zo aka dinga samun juye-juyen mulkin soja wanda shine ya wargaza kusan tsarin zamantakewa a arewacin Najeriya. To yanzu tunda an zo ga wannan, hatta a yanzu akwai 'yan siyasa masu kishi da suka yi ta kira lokacin da rigingimu suka taso, kamar misali Sanata Abdullahi Adamu na jihar Nasarawa ya yi kira da cewa tunda ana batun kashe-kashe, ana ƙona shanu, a ƙona motocinsu, to a samu wani ɓangare a nan jihar Nasarawa, jihar sa, tunda a tsakiyar Najeriya take, bata yi nisa daga kudu ba, sannan ko Ta yi nisa daga aran arewa ba, kusan a tsakiya take, kamar yadda aka yi headquarter Najeriya a tsakiya. To ya zama akwai wata kasuwa wacce za a sayi da dukkanin wata haja da ake noma ta ko ake shuka ta ko ake sarrafa ta a nan arewacin Najeriya. A nan su daga kudu su zo da motocinsu da dukiyarsu su siya su tafi, duk bai gagara ba. Su kuma kamar yadda ma Nasiru Haira yake magana kan cewa wannan dole waɗannan gwamnonin arewan da kusan kusan yanzu suka zama kamar zakin roba, kusan ga mutanen ku ana kashe mutanen ku na cikin kaskanci da wulakanci, ba kwa tunanin yadda za ku samu mafita a cikin wannan. Dole su ma sai sun farka, an ɗauko batun na ilmantarwa da koyawa wato matasa sana'a.
Mun gadi ramagaya ba ta cika yin tasiri ba in ana maganar zamantakewa na haɗaka irin wanda aka samu a Najeriya. Kana ganin akwai hujja waɗannan ƙungiyoyin 'yan kasuwa su ma su bijire ma zuwa kudu maso gabacin Najeriya, inda al'ummar Ibo suke, inda ake ganin cewa nan ne mafi yawan al'ummar arewa masu irin wannan sana'o'i ake halaka su, kamar kayan abinci da kuma dabbobi ga misali?
To ya faru kuma mutum bai jiran hujja don ya ɗauki matakin da zai kare rayuwar shi ko ya kare dukiyar shi. Babu wata hanya wato da tafi dacewa ya ɗan arewa ya kare dukiyar shi irin ya daina zuwa da dukiyar shi wannan wurin da aka ce ana kashe mutanen da suka je, ko kuma ana kassara su ko ana kassara dukiyoyinsu. Kaga babu dalilin da ya sa mutum ya tashi ya je ya kai kanshi wurin. Saboda haka daina zuwa gaskiya abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ni ina ganin hanyar da ɗan arewa zai bi wato ya ci riba ya fita daga cikin wannan matsala shine shugabannin arewa su zauna su yi tunanin ƙirƙiro babbar kasuwa guda a arewa wadda shanu ne da dabbobi kawai ake sayarwa. Kowace jiha ce za a ƙirƙiro ta wadda jihohin arewa gaba ɗaya duk mai wani bisa na sayarwa ya kawo wurin. Mahautan arewa gaba ɗaya su taru wurin a yanka nama. Idan nama za ku zo ku saya daga kudu, ku zo ku sayi namu. Idan kuma masu rai za ku saya, ku zo ku saya. Wannan zuwa da 'yan kudu za su yi, na ɗaya a samu revenue, na biyu wato yara su samu aikin yi, a dole su kwana hotel, dole su ci abinci, 'yan kabu-kabu, kowane mai sana'a arewa zai bi ya ci abinci da wannan kasuwar da za a yi. Kuma kaga magana a kai a yi hasarar dukiya ko rayuwa wajen tafiye-tafiye da haɗurra, hawan motocin haɗurra da sauransu, duk takau.
Amma duk wannan mun gadi ai ba zai hana barna ba in har za a yi ta, domin shi ma mutumin arewa zai so ya je kudu ya so waɗansu abubuwan da yake buƙata wanda babu shi a arewa. Ba ga wannan zai iya ba da damar ma inda za a halaka shi ne a halaka shi kuma.
Wato ko bai ko duk abin da zaka je ka sayo kurmi, ko dai akwai shi arewa ko kuma akwai shi wata makauciyar ƙasa wadda za a je a sayo, ba dole in dai har kurmin ta zama tana da haɗari to dole a daina zuwa kurmi, a je wasu wurare a samu. Kuma kamar yadda ka ce, wato wai su ɗauki wani mataki na ramuwa, ko da wato mutanen kudu sun ɗauki mataki na ramuwa, abin da zai faru shine jabun magungunan da ake zargin suna kawowa arewa za a daina kawowa. Kayayyaki marasa inganci da ake sa ran suna kawowa a arewa ana sayarwa za su daina zuwa. Makamai da ake zargin suna shigowa da su arewa sun daina kawo makamai. Dama abubuwan da ake kawo daga arewa bancin manja sai da takaddun simintin da suka kare da tsinciyar kwakwa, sauran kuma duka miyagun magunguna ne da miyagun makamai da sauransu. Kuma yana da kyau gononin arewa su shirya gagarumin bincike akan manyan motocin nan na safa-safa da ake zuwa da su daga kudu, saboda duk miyagun abubuwan da ake zargin suna shigowa daga kudu zuwa arewa cikin waɗannan manyan motocin suke shigowa, kuma ba su zuwa tasha. Don haka a tilasta su su rinka zuwa tasha, kuma a sa wata runduna ta sa kai wadda za ta rinka sa ido ta ga abin da suke ɗauka da wanda suke dawowa da shi a arewa.
Man Nasiru, mu shiga magana ta ƙarshe ta barnar da cin hanci da rashawa yake yi a wurin kawo haɗurra a cikin Najeriya. Kwanan nan muka ga wani hoton bidiyo na waɗansu matasa daga arewar Najeriya zuwa kudu suke, sun yi haɗari, suna zama a saman motoci tirela-tirela su wurin 20 da wani abu. Gawakinsu hannu, ƙafa, wato jikin mutum ka ga kamar an yi fiɗa da dabbobi. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ya kawo ga al'umma da suka kalli wannan bidiyo ba, kuma ana ta juyayin cewar ya za a yi mutane su hawo saman bodi na tirela su yi awa 16 a kan shi daga wani ɓangare na Najeriya zuwa wani, kuma mafi yawan su 'yan arewacin Najeriya ne.
Wato Umaru, wannan abubuwa na faruwa Saboda cin hanci da rashawa. Kuma in ba don haka ba, su kansu jami'an tsaron nan da aka saka su akan hanyoyi, idan sun hango irin waɗannan motoci, kamata a ce sun tsaye da su, sun sauke waɗannan mutane. Domin akwai motoci da aka yi na ɗaukan fasinjoji, akwai motoci da aka yi na ɗaukan kaya da dabbobi, kuma shigar waɗannan mutane cikin motocin da dabbobi suke ai bai ma taso ba, tunda wannan tsari ne wanda babu ma mutuntaka a cikinsa. Kuma za ka zo ka duba irin abubuwan da ake yi a kan hanyoyin kansu. Na ɗaya dai akwai motoci da ya kamata a ce bai kamata ma a ce sun bi irin wannan hanyoyin ba. Za ka ga an saka ma'aikatan aikin hanya. Ma'aikatan nan ba sa duba tayoyin mota, ba sa duba lafiyar mota, a'a, aljihun direba suke dubawa. In ya zo ko me ya ɗauko, ko ya tayarsa take, za a bar shi ya wuce. To ire-iren waɗannan abubuwan na cikin abubuwan da suke haddasa irin wannan abubuwa. Na biyu, ita kanta gwamnati tana da laifi babba. Laifinta shine in ka bi yawa-yawan hanyoyin Najeriya yanzu, za ka ga ko'ina akwai ramummukan nan, musamman in damuna ta taho. Saboda haka hanyoyin da ake yi ba hanyoyi ne ingantattu ba. Kuɗaɗe ake zirara aljihun mutane, an bayar a yi hanyoyi, amma ba a saka kuɗaɗen a yin wannan. Su kansu waɗannan suna taimakawa wajen haɗuran da ake samu.
Mami Usman, wato bayan haɗarin da ake samu saboda ɗaukar mutane a motocin da ke ɗaukar kayayyaki, akwai kuma overloading, wato motar da za ta ɗauki mutum huɗu sai ga an samu mutum takwas, amma sa har cikin boot inda ake sa kaya an sa mutane a ciki, sai ga mutane 12 a ƙaramin motar da ke ɗaukar mutum huɗu. In aka yi haɗari sai ka ji an ce mutum 10 sun mutu. Shin idan ana hukunta duk wanda ke kan titi a ranar da aka yi wannan haɗarin da aka samu irin yawan mutane haka sun mutu a mota ɗaya ko sun zubo a cikin motocin da ake ɗaukar kaya, in ana hukunta jami'an da ke kan hanya a wannan lokacin, tunda an san su, akwai jerin ma'aikatan da kullum an san masu aiki a wannan ranar, shin wannan ba zai sanya kowa shi aikin shi ba? Ko da babu gwamnati ko ba shugabanni akan hanya, za a gano cewa haɗari in ya faru aka ga barna irin wannan, duk wanda ke kan hanya lokacin inda jami'an tsaro ne da ke da hakkin ya hana, a mai hukunci mai tsanani.
To Umar, an sha wannan batun wato sakaci da cin hanci da rashawa akan tituna da sauransu abu ne da aka yi shi shekaru aru-aru kuma yana ci gaba da tafiya. Shi sa yanzu hanya guda ɗaya tilo ita ce dole sai an canza salo da dabara. Maimakon da idan aka yi laifin misali za a ce shugaban ya nemo ya lalubo duk waɗanda suka kasance su ne suke da nauyin alhakin, wato suna akan daidai lokacin da suke kan aiki ne wato wannan abu ya faru. To yanzu sai a ɗauki mataki daga sama. Duk inda aka samu wato ainihin irin wannan matsala kamar yadda aka yi na wa'annan na trailer, to ya zama idan aka kori kwamishinan 'yan sanda, aka kama shi da laifin, aka kai shi kotu, aka hukunta shi na wannan jihar, to ina tabbatar maka za a samu sauƙi. Amma in dai daga ƙasa za a ɗauka, ba zai wahala a samu wata sa'ida.
Mun gadi matsalar cin hanci da rashawa da matsalar rashin hukunta jami'an da ba su yi aikinsu ba ga dukkan alamu shine gaba-gaba akan matsalar da ke kawo hasarar rayuka masu yawan gaske a haɗuran da bai kamata a ce an bari su ma faru suka halaka mutane ba ko?
Wato Faruku, inda Najeriya abubuwa sun lalace, wato ta yi lalacewar da duk wani ma'aikacin kaki ka ɗauka aiki, shi gani ya kai wannan kakin da ka bashi kamar ka bashi wani lasin ne ya je ya nemi abin da zai kai gidansa a yi masa jami'a. In ka ɗauki ɗan sanda, zai sa wannan kakin ya je ya rinka karɓan kuɗin mutane akan hanya. In ka ɗauki road safety, don yanzu ma ina ganin duk Najeriya babu inda road safety ta lalace kamar jihar Katsina. In ka je ka ga yadda suke karɓan kuɗaɗe ga mutane, abin sai ya baka tsoro. In ka ɗauki immigration aiki, abin da zai in ka ga ya tsare mota, ko shakka babu mutanen da ta ɗauko yake ƙoƙarin ya mace su ya karɓi wani abu gare su. Shige da fita a Najeriya ya zama yau ya zama gabanza, kowa na iya shiga, kowa na iya fita, kuma kowa yana ganin abin da ke faruwa, inda masu laifi ke kai kawo lafiya lau, yan immigration ba su kama su ba saboda sun san me za su ba su. Idan ka ɗauki wato custom, shi ma duk kayan laifin da ka sani Najeriya, duk ko lokacin da aka rufe iyakokin ƙasa, za ka ga custom suna buɗewa, ana zuwa ana ba su abin nan na masarufi, suna bari ana wucewa. Wato kowane irin mai kaki ka ɗauka aiki Najeriya yanzu, Kakin zai yi unhwani da shi saboda me? Saboda manyan da ke ofis zaune, wato ba su sa ido ga abin da ake yi can wurin aikin, kuma har ma suna sa ran ɗan ƙaramin ma'aikacin da aka tura kan wurin aiki ya kawo musu wani abu. To nan ne cin hanci daga sama har ƙasa, abu ya lalace.
To da wannan bayani na Shu'aibu Mungadi muka kawo ƙarshen Idon Mikiya a wannan safiyar. A madadin shi da Muhammad Isha Usman da Malam Nasu Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke cewa barka da safiya. Muna nan a yanar gizo kamar da aka saba. In aka rubuta Idon Mikiya karin kumallo za a gamu. A yanar gizo kuma www.farinwatatv.ng ne. Mu huta lafiya.